Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji labarin matashin nan da ya kwankwaɗi madarar fiya-fiya a gaban alkali bayan da aka gurfanar da shi bisa taurin bashi da yake a kansa. Yayin da gidajen mai da ke da tsohon kaya suka juya lita bayan jin labarin ƙarin farashi daga Abuja, hukumar anti-corruption ta ce tana nan tana duba yiwuwar shiga wannan lamari domin dai ceto talaka daga wannan hali da yake ciki. Shi kuwa wani matashi da ya hamɓare abokin matsinsa, ƙarshe ya ɓaran masa da haƙoran gaba guda uku, sai dai fa alƙali ya yankar masa tikitin cin gamza. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Kuma fa muna fatan ƙarƙarewa ne da wasiƙar mu ta kaito. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda kowa ya sani dai, Najeriyar mu ta yau galiban talakawa da masu matsakaicin samu na jin kebur. Kebur ta ko ina tafka kawai ake sha. Idan an kawo maka kasunkuya kawai sai ka ji daga ƙasanka an jeho maka wata mahangurɓar. Alal misali, ranar farko da ake murnar ya kama aiki a matsayinsa na sabon shugaban ƙasa, nan take Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Jagaban ya ayyana janye tallafin man fetur. Kuma fa tun daga wannan ranar har zuwa jiya an ci gaba da sayar da litar mai akan naira 540 kowace lita. Daga bisani kuma farashin dala shi ma gwamnatin tarayya ta ce ta janye hannunta daga ciki. Don haka aka bar 'yan kasuwa su yi wa kansu rami su nemo dalar tasu kuma su yi mata farashi. Wannan ya sa kayan abinci da sauran kayan masarufi suka yi tashin gwauron zabo. Har ta kai talaka dai yanzu ya koma jan la haula wala quwata domin ba shi da tsimi balle dabara. Ana tsaka da wannan taraddadi ne kuma kwatsam sai kuma farashin man ma ya ƙara ɗagawa zuwa naira 620. Ko da yake masu fashin baƙi kan tattalin arziki na ganin cewa tun farko ya kamata a ce an janye wancan tallafi, la'akari da cewar ba wai talakawa ne ke amfana da shi ba. To amma dai a yanzu halin da ake ciki a iya cewar fa an yi yunwa kowa halinsa ya fito. Idan ma tallafin yana amfanar talakawa, to yanzu talakan ya gani da idansa. Idan ma kuma dama wasu tsiraru ne da ake faɗa ke yin habzi da tallafin ba tare da talaka ya samu koranyo a ciki ba, to nan ma dai ba a buƙatar cewa komai, domin shi talakan da ake yi domin shi ya ji ya kuma san halin da yake ciki. Wannan dai wani turke ne na daban, wai malami da kuɗin kiɗa. To amma lokacin da mutane yake kukan cewar masifa ta zo musu tun bayan janye tallafi, sai gashi su kuma wasu daga masu gidajen mai sai ka rasa inda imaninsu yake. Domin a zahirance tun daga Litinin da ta gabata kusan kowane gidan mai suna bayar da mai akan farashin naira 540 kowace lita zuwa 550. Amma wayewar garin Talata sai gashi an wayi gari daga Abuja an juya lita. Ai kawai su ma dillalanmu na nan Kano waɗanda suke da tsohon kaya sai kawai suka ringa juya tasu litar. Lamarin da yasa da yawan mutane ke tambayar cewar to wai daga bayyana tashin farashin har za a ce nasu man ya ƙare sun sayo sabon kaya? Wannan dai alama ce da ke nuna yadda al'umma da kansu ba kasafai suke tausaya wa junansu ba. Domin dama irin wannan ba yau ne farau ba ga 'yan kasuwa da masu gidajen mai, ta yadda suke saurin ƙarin farashi idan ya tashi da kuma yin laƙaƙi wajen saukewa idan an ce farashin ya karye. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado shine shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano a shekaran jiya da yau. Kuma an ga irin ƙoƙarin da ya yi a zamaninsa na baya, don haka nema na soji daga bakinsa. To shin yanzu ga fitinar can ta dawo, shin wani mataki zai ɗauka wajen murƙushe masu irin waccan ta'ada ta saurin juya lita tun tsohon kaya bai ƙare ba? Inda ya bayyana min cewa suna nan suna nazarin tafiyar, domin kuwa akwai bambanci tsakanin yadda lamarin ya faru a can baya da kuma yadda lamarin yake tafiya a yanzu. Domin a cewar Muhuyi, wannan tsarin ba irin wancan ba ne, ƙarin farashin da aka yi ba irin wanda aka yi a baya ba ne.
To akwai bambanci tsakanin abin da yake faruwa a baya da abin da ke faruwa a yanzu. Baya muna magana ne akan gwamnati na ba da subsidy, sai wasu mutane su zo su kama su rufe gidajen mai, sai yayi tsada sai su holding din shi. Wannan ne muke sa muke zagayawa muna tursasa buɗe gidajen man domin a saida. Amma shi wannan lokacin da mutane suka fara mana korafe korafe, sai muka ji to menene problem din su DPR, su gaya mana ga labarin da muke ji.
So yanzu za mu yi mitin yau akan wannan abun.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Kano. To da wannan kuma bari mu yi ratse kaɗan domin nazartar wani labarin da BBC ta rawaito na wani bawan Allah da wahalar rayuwa ta sa shi ya saki uwar gidansa ya kuma bar amaryar suka ci gaba da zama domin dai ya rage wahala. Ga wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa da ƙarin bayani.
Magidancin mai suna Amiru Sani, ɗan shekara 27 mazaunin jihar Katsina, ya yanke shawarar sakin uwar gidansa ne don nema wa kansa mafita sakamakon matsin tattalin arzikin da ya shiga saboda hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta a yanzu. Sai dai ya ce ya yi hakan ne ba don baya son ta ba, sai don nema wa kansa mafita. Tun a baya dai Amiru Sani ma'aikaci ne a wani gidan mai a garin Ɗandume, kuma albashinsa ya kai naira 15,000 a wata, banda wasu kuɗaɗen da yake samu a 'yan bige-bigensa. Hakan yasa ya ga zai iya ƙara aure tare da riƙe matansa guda biyu ba tare da aljihunsa ya girgiza ba. Cikin rashin sa'a ne tun daga farkon shekarar 2022 sai abubuwa suka fara rintaɓewa ta yadda abin da za su ci shi da iyalin nasa ya fara neman gagarar su, duk da yana ci gaba da aikinsa, amma yanayin rayuwa na ƙara tsada. Sai dai Amiru ya ce ba niyyarsa ba ce rabuwa da kowace daga cikin matansa. Amma yanayi da faruwar abubuwa da dama suka sa dole ya shimfiɗa wa matan nasa wasu dokoki da ya ce ko dai su bi ko kuma duk wacce ta ƙetare a bakin aurenta. Tsautsayi an ce baya wuce ranarsa, kwatsam sai uwar gida ta ƙetare waɗannan dokoki na Amiru, ciki har da sanya ƙafa ta fice daga gidansa ba da izininsa ba, wanda nan take Amiru bai ɓata lokaci ba wajen tabbatar da hukunci kan ƙetare sharuɗɗan da ya gindaya.
To amma Madina, me yasa ya sallami uwar gida ba amarya ba? Na san dai watakila ya yi daidai da salon maganar Bahaushe da yake cewa raina haƙori aka yi da idan yana ciwo ake cewa a cire shi. Me yasa idan ido yana ciwo ba a cire shi? Can ma daga birnin Yolan jihar Adamawa, wani matashi ne ya ari kuɗi daga abokinsa domin yin sana'ar POS. Amma ƙarshe kuɗin sun karye ya kasa biya, lamarin da yasa aka kai shi gaban alƙali domin ya yi aman kuɗin da ya bayar. Nan take kuma ashe ya tanadi madararsa ta fiya-fiya isasshiya, kuma a cikin kotun a gaban alƙali ya shanye kayansa. Abokin aikinmu da ke Yolan Bilyaminu Gamba Kwangol yana da ci gaban labarin.
Wani mai sana'ar POS a Yola fadar gwamnatin jihar Adamawa, Umar Faruk Usman, a ranar Litinin ɗin nan ya shanye kwalbar fiya-fiya don ya sallami duniya kan gaza biyan naira miliyan 1,760,000 da abokinsa Mustapha Baraya ya ara masa. Mustapha Barayan dai ya gurfanar da abokin nasa ne wanda suke zama a waje guda ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 2023 bisa yin sama da faɗi da kuɗin da ya ara masa da kuma saba yaddan da ya mai. Hakan dai ya yi hannun riga da sashi 299 na Penal Code ta 2018. Shari'an Shehu Mustapha Mai Adalci ya zaro takardarsa da biro inda ya ba da umarni a sayar da gidan Umar Faruk Usman ɗin wanda mahaifinsa ya mallaka masa. A ƙarshe dai an bi umarnin kotun a wannan karon, an sai da gidan akan kimanin naira miliyan 1,100,000, amma da alamun wannan matakin bai yi wa ɗan POS ɗin daɗi ba. Hakan ne yasa ya sayo kwalbar fiya-fiya ya ɓoye a aljihunsa, ya shigo kotun don sallamar duniya a gaban alƙalin, ya shanye fiya-fiyar a cambar alkalin tare da fasa kwalbar. A nan ne fa ya faɗi ƙasa yana amai ya kuma fita daga hayyacinsa. Daga bisani dai an garzaya da shi zuwa ga asibitin kwararru mallakin gwamnatin jihar Adamawa da ke Yola don samun lafiya.
To da fatan za a ringa sara ana kuma duban bakin gatari, kai kuma mashafiya fiya Allah ya baka lafiya. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Hizba Sharaɗa, inda kotun ta aike da wani matashi mai zafin nama zuwa gidan gyaran hali bayan da ya hamɓare wani abokin musunsa lokacin da cacar baki ta yi zafi tsakaninsu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
'Yan sanda ne dai suka gurfanar da matashin mai suna Abba Bello a gaban kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Sharaɗa Hizba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, bisa kunshin tumar gwada ƙarfi da samar da mummunan rauni. Kuma bayan karanto masa kunshin tumar, nan take amsa laifinsa, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali a zuwa ranar 9 ga watan 8 domin sake gabatar da shi. Ana da zarginsa da amfani da adda ya sari mai ƙara wato Musa Umar tare da dunkula hannu ya maka masa a baki, hakan ya sanadiyar zubewar haƙoransa har guda uku. Amma ko da mai shari'a ya tambaye shi yadda abin ya faru, ya ce shi dai bai yi amfani da makami ba, hannunsa ne kawai ya yi wannan ɗanyen aiki.
To dama gwanin na iya ai shi ne a rana, shi kuwa gwanin ban iya ba yana inuwa abinsa.
A ci gaba da zaɓo zakakuran mutane ana naɗa su makamai daban-daban domin taya shi tafiyar da mulkin al'ummar Kano. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabon shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano, inda aka naɗa Abba Almustapha da ake wa laƙabi da Abba na Abba. Abba na Abba jajirtaccen matashi ne mai haba-haba da mutane. Don haka ne ma ko ga abokan aikinsa a masana'antar Kannywood suke cewar an ɗora ƙwarya akan bigiranta. Da yake bayyana godiyarsa ga Allah bisa wannan nauyi da aka ɗora masa. Abba Almustapha ya ƙudiri aniyar aiki domin tabbatar da nasarorin gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ina yi wa Allah godiya bisa wannan mukami da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya naɗa ni. Ina kuma godiya ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina godiya ga dukkan 'yan jam'iyya mu mai albarka ta NNPP. Ina yi wa godiya ga ilahirin al'umma da suka taya ni murna, musamman 'ya'yan masana'anta ta Kannywood. Wannan kujera ba tawa ba ce, kujerar ku ce, kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in ga cewa na tabbatar da adalci a tsakaninmu gaba ɗaya.
Shi ma Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir da aka naɗa a mukamin shugaban kamfanin samar da taki na Kasko, bayan godiya ga Allah ya ƙudiri aniyar yin aiki da dukkanin hukumomin da suka dace domin tabbatar da ƙudurin gwamna Abba Kabir Yusuf na samar da jagoranci na gari a wannan kamfani na Kasko. Har ma ya jaddada godiyarsa ga Allah yana mai ƙara jinjina ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ƙudurarsa ya kaddara zamto manajan darakta na kamfanin Kasko. Ina kuma mika godiya ta ga His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa wannan dama da ya bani na hidimtawa jihata jihar Kano. Ina kuma godiya ga jami'ar jihar Kano da goyon bayan da suke ba His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ina kuma ƙara neman goyon bayan su wajen cimma ƙudurrukan wannan gwamnati.
To Allah ya riƙa ya sa an shiga ofis lafiya. To yanzu kuwa sai ziyarar duba ta soshi da sabon manajan daraktan hukumar Karota Injiniya Faisal Mahmud Kabir ke yi domin fara tabbatar da ƙudurinsa na yin aiki tukuru a ɓangaren sufuri a Kano. Yau dai MD ya fara da tasoshin Rijiyar Zaki da tashar Kabuga. Har ma shugabannin tasoshin suka ce haƙiƙa sabon MD ya fara da ƙafar dama.
Ina kira ga MD, lodi da ake a Kabuga da wasu wurare a daina, a dawo da shi tasha saboda tasha ta ci gaba. Ina maka fatan alheri.
Wannan MD da aka bashi, Ubangiji Allah ka bashi jagorancin jama'a.
Da yake jawabi, manajan darakta Injiniya Faisal Mahmud Kabir ya bayyana cewar za su tabbatar an mayar da tasoshin cikin hayyacinsu bayan ƙanshin mutuwa da suke zargin an yi musu a baya.
Ina so in jaddada muku goyon bayanmu a gare ku tare da tabbatar muku da za mu dawo da daraja da martabar wannan tasha. Mun zo ne mu duba halin wannan tasha da take ciki, mu kalli matsalolin wannan tasha, kuma mu ba da shawara me ya kamata a yi a wannan tasha.
To Allah ya riƙa. Yanzu kuwa sai unguwar Ɗiso, inda a daren jiya al'ummar wannan unguwa suka kwana cikin fargaba da tashin hankali na faɗan daba. Har ta kai an farfasa tarin motocin mutane da dama, wasu mutanen kuma sun samu raunuka. Wakilin mu Yusuf Alabdala ya kai ziyara wannan unguwa ta Ɗiso, ga kuma kunshin rahotonsa.
Duk da ƙoƙarin da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi na ganin ya gayyaci wasu matasa da ake zargin su ne suke haddasa faɗace-faɗacen daba a jihar Kano, inda kuma ya musu huɗuba don a zauna lafiya. To amma sai gashi da alama dai wannan al'amari bai samu gindin zama ba, inda tun a daren jiya matasa suka fara faɗan daba tun daga ƙofar Na'isa zuwa unguwar zuwa Ɗiso, inda aka yi ta ɗauki ba daɗi. Filin da ranka ya kai ziyara zuwa wannan unguwa, inda muka zanta da wani bawan Allah mai shago wanda ya bayyana mana yadda lamarin ya faru da ma yadda suka yi masa ƙwace.
Wajen ƙarfe 3 ne barayin nan suka zo, magana gaskiya ina cikin shagon, sun ce buɗe ƙofar nan ma aka zagi uwata ma kafin buɗe ƙofar, suka karɓa wayata mai kyan. So bi ba suna sake dawo bayan sun karɓi kuɗin masu sake dawo. So to dawo na farko ne ce akun karɓa komai da yake hannuna, aka ce dan abu kazan uwar ka buɗe.
Haka zalika filin inda ranka ya ga tarin motoci da aka farfasa su, lamarin babu kyan gani. Al'ummar wannan unguwa sun nemi jami'an 'yan sanda su kawo musu ɗauki, ya kira ga gwamnatin Kano kan ta kawo musu ɗauki.
Muna fatan hukuma ta mana adalci kamar yadda muke 'yan ƙasa, muke da haƙƙoƙi na ɗan ƙasa, a kula da haƙƙinmu, a bi mana kadinmu, a tsare mana rayuwarmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Kawai abin da muke buƙata kenan.
Samu tsaro mai kyau a unguwa, a yi maganin yadda yaranmu kada su zama to tarbiyyar su ta lalace.
Filin inda ranka ya yi ƙoƙari don jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin matakin da rundunar 'yan sanda za ta ɗauka na samar da tsaro a waɗannan unguwanni. To amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Mun kuma aiki masa da gajeren sako, shi ma har yanzu babu amsa.
To Allah ya kiyaye gaba.
Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta Salawu Lawal Malafa, mai neman taimakon naira 55,000 bisa jinya da yake asibitin koyarwa na Malami Kano. Sai kuma Habiba Sani Ahmad, wacce za a yi mata aiki a asibitin Kuroda, ake neman naira 35,000. Sai kuma Idris Sani Ishaq, wanda shi ma mahukuntan asibitin idanu na Makka ke neman naira 35,000 domin yi masa aiki. Don haka suke shigo suna roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan rana mun same ta ne daga wata baiwa Allah da ta nemi mu saka sunanta, wadda ta fara da cewa na kasance wadda aka yi wa auren dole, na kasa haƙuri da zaɓin da iyayena suka yi min. Na dinga yi wa mijina rashin kyautawa iri-iri, inda ya kasa samun kwanciyar hankali daga gare ni. Gashi yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya kyautata min, amma duk bana gani, ni dai buƙatata kawai ya sake ni. Mun ɗau tsawon lokaci a wannan hali, kafin daga ƙarshe buƙatata ta biya. Burina ya cika, ya sake ni. Kuma a ranar da ya sake ni har kuɗi na dinga rabawa. Ashe dai ba a nan gizo yake saƙa ba, domin kuwa duk wannan rashin mutunci da nake yi, ina yi ne domin na fito na auri tsohon saurayina, wanda kuma bayan na fito ya ce ba zai aure ni ba, domin ya fi ƙarfi na, ya ce ba zai auri bazawara ba, in je can in nemi bazawari daidai da ni. A wannan lokacin ne na dawo hayyacina, inda na roƙi tsohon mijina da ya maida ni. Na ba shi haƙuri, amma ya ce sam shi ya gama zama da ni. Yanzu dai shekaru sai ƙara tafiya suke, ina ta faman zawarci, amma ba mashanshani. Gashi ba ɗa bare jika, tunda dama ban yadda na haihu da tsohon mijina ba, kuma na tabbata haƙƙinsa ne yake bibiya ta. Da fatan wannan zai zama darasi ga masu aikata hali irin nawa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi, Abdulrahman Hamisu na Madina, da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.